Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ‘yan uwa, ‘yan uwa, nasiha ce a taƙaice. Ka zamo mai gaskiya, ka zamo mai yafiya, ka zamo mai kyauta, ka zamo mai zumunci, ka zamo mai riƙon amana, ka zamo mai taimako, sannan ka zamo mai ƙoƙarin faɗar gaskiya a duk inda take. Kar ka zama annamimi, kar ka zama mahassadi, kar ka zama maƙaryaci, kada ka zama mai rowa, kada ka zama magulmaci, kada kuma ka zama mugu. Sannan kada ƙiyayyarka ta bayyana akan abin da ba haƙƙin Allah ba. In za ka yi ƙi, ka yi ƙi saboda Allah. Abin nufi, ka ƙi mutum don ya ƙi Allah. Haka idan za ka yi so, ka yi so saboda Allah. Ka so mutum don ya so Allah. Domin soyayyar da aka so domin Allah ita ce da ba a nadama. Amma duk soyayyar da ka so don wani abu, to za ka iya yin nadama a ƙarshenta. Ka yawaita zikiri, ka yawaita yi wa Annabi salati. Kada ka yi sakaci da sallah, musamman akan lokacinta. Domin Allah ya tanadi azaba wadda ya kira ta da wailu domin masu yin sallah ba a kan lokaci ba. Ka zama jajirtacce gurin neman halak ɗinka. Kada ya zama haram tafi yawa a cikin abubuwan da kake zuba a cikinka. Ka yi ƙoƙari iyayenka ka tabbatar ka ci da kanka daga halal, sannan ka ci da iyalinka daga halal. Kada ka yi sakaci da farilla da kuma nafilfili, domin da ayyukan nafila ake ƙoƙarin cika gibi na ayyukan farilla. Uwa uba, mu zamo masu kyautatawa a tsakaninmu. Maƙoci yana da haƙƙi a kanka. Maƙoci ya danganta. Akwai maƙocin zama na kusa da kusa, akwai maƙoci na gida da gida, akwai maƙoci na kasuwa da kasuwa, ko maƙoci na gurin aiki. Yana da haƙƙi a kanka. Babban haƙƙin da yake da shi a kanka shine lura da abubuwan da ba za su iya cutar da shi ba. Ko turare kake sawa, idan maƙocinka ya zama ya bai san irin wannan ƙamshin kuma ya tabbata sai kun haɗu da shi, ka yi iya bakin ƙoƙarinka gurin ka ƙi sa wannan turaren. Ballantana kuma baƙar magana ko kuma wani yanayi na ma'amala.